Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Masallatai nawa aka rufe, makarantu nawa aka rufe saboda September 11 da sunan yaƙi? Ci gaba ne ga musulunci ko koma baya? Koma baya ne. Ba a wasa da hukuma, ba a wasa da hukuma. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa ku yi haƙuri akan duk cutarwa da ake muku. Yau nan garin Kano jiha ce ai, duk arewa ba jiha da ta kai Kano girma, ba jiha da ta kai Kano kasuwanci, ba jiha da ta kai Kano yawan malamai da kuma jarunta na malanta. Haka ne? Yau idan hukuma ta sanar kada a yi kaza, kada a yi kaza, a yi kaza, za a bi umarninta ko ba za a bi umarninta ba? Za a bi umarninta. Lokacin da corona ya zo, COVID-19, ba a samu social distance ba a ƙasar nan? Mun ɗabbaka ko ba mu ɗabbaka ba? Mun ɗabbaka. Me yasa ba za mu ce a lokacin ba za mu ɗabbaka ba? Saboda me? Saboda ka san abin da zai biyo baya. Amma bai wuce ba, ya wuce. Saboda haka duk lokacin da wasu abubuwa suka taso, mu san yadda za mu bi wannan a musulunce, ba da ra'ayinmu ba. Idan da ra'ayi ne, bayan idan aka rasa hukuncin cikin littattafai, to a nemi shawarar manyan malamai, a zauna a tattauna da su, arif wal hikima wal mashura. Dole ne mu bi wannan ka'ida. Amma yau duk wani wanda zai caccaka ya faɗi abin da yake so akan mimbari, ya yi duk abin da ya faɗi, duk abin da yake so, ya yi abin da yake so, to shine malami. Wanda ko a musulunce kuskure ne. Wurin wa'azi kan mimbari ba ambatan sunan shugaba ko wani mai mukami a ce ya yi kuskure kaza, babu shi a musulunci. Duk wanda zai ambato ma sunan shugabansa ko gwamnansa ko wani mai mukami, ya ambaci sunansa, ya faɗi laifinsa, ka ce ya baka hujja cikin littattafai, wallahi bai sai baka hujja ba. Babu, babu shi. Sai dai a kawo ma labarin sahabbai na tsakaninsu. Ai wani ya zo ya samu Umar baina jama'a, ya ce ka ji tsoron Allah, ka yi adalci, ka yi kaza. Ya zo ya samu Abubakar, ya zo ya samu Umar. Kwarai da gaske hakan ya faru. Amma a duk lokacin da maganar manzan Allah ta zo, maganganun sahabbai suka zo, wanne za a ɗauka, wanne za a bari? Za a ɗau na manzan Allah. Na manzan Allah ya danne kowanne. Ba inda za ka samu inda manzan Allah ya bada umarnin cewa kada a yi haƙuri a fito a yi bayani a kan shugabanni ɓolo-ɓolo, babu shi. Wannan shi ya janyo kashewar mahaddata ƙur'ani. Ana da labarin Ibn al-Ash'as, Ibn Abi Ubaid, ana da labarin Husaini radiyallahu anhu, kashe shi da aka yi. Abubuwa da yawa sun wakana. Ko ba inda 'yan tawaye suka kafa daula a duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma hali da muke ciki na yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, ya ba mu labari, kuma ya faɗa mana me ya kamata mu yi. Domin ya ce za ku samu shugabanni la yahtaduna bi hadiyi wala yastannuna bi sunnati. Shugabanni za ku yi ba za su yi aiki da shiriyata ba, ba za su yi aiki da sunnata ba. Ƙarshen lalacewa kenan, wanda baya aiki da shiriyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, baya aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen lalacewa kenan. Amma sahabbai suka ce, to ya Rasulullah, da me kake zaka umarce mu? Me ya kamata mu yi? Ba za mu fito mu yi tawaye mu yaƙe su da takubba ba? Ya ce la ma aqamu fikum as-sala, matuƙar sun bar ku kuna sallah, su ma suna sallah, to ku ƙyale su. Wani wajen sai ya ce illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah burhan. Sharuɗa huɗu wurin gusar da shugabanni: sai kun ga sun tabbatar da kafirci, kuma gani na ilimi, ganin malamai masu hikima.
A tabbata cewa abin da shugabannin da suke kafirci ne. Sharaɗi na biyu, ya zama cewa kun gani, gani ba na ido ba, gani na ilimi na malamai, ya zama gani na hakika, ya zama kafirci a fili bayyane, baya ɗaukan wani tawili. Sannan inda kun min Allahi burhan. Malamai suka ƙara sharuɗa uku. Al-qudratu, ya zama kuna da iko, kuna da ƙarfin da za ku gusar da wannan shugaba. Matukar ba hana ku sallah ba, ba hana kiran sallah ba, ba a hana ku da'awa ba, to ku haƙura da irin hali da kuke ciki. Saboda haka ya wakana zamanin sahabbai da yawa sun mutu, zamanin tabi'ai mahaddata hadisai Qur'ani sun mutu saboda irin wannan fito na fito. An yi da Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, an san irin zaluncin da yayi, amma daga cikin sahabbai akwai masu bin shi sallah, cewa suke ku shiru, ku haƙura, manzon Allah ya riga ya ba da labari. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud yana mai faɗin cewa, wannan yana wa masu wa'azi ne magana, ya ce ma anta bi muhaddithin qauman hadisan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Wannan yana cikin Muslim. Dan Mas'ud, Allah ya da shi, ya ce matuƙar ka zo da sunan wa'azi ko huɗuba, ka ringa ba da labari ko hadisai ko ka ringa nasiha ga mutane, alhali hankalinsu bai kai su karɓi wannan abun ba, to sai wannan magana taka ta zama fitina ga wasu. Hali da muke ciki kenan. Lokacin aikin hajji, Umar bin Khattab a lokacin shine khalifa, radiyallahu anhu wa arda, shine khalifa. Ga Abdurrahman bin Auf, ga sauran sahabbai. Wani mutum ya zo ya ce ai khalifancin da Abubakar ya yi ai ba zaɓi ne na shawarar jama'a gaba ɗaya ba, falta. Idan aka ce falta, wato ba shawara ta jama'a gaba ɗaya ba. Saboda haka idan Umar ya mutu, ga wanda za mu zaɓa. Ya faɗa a fili bai na jama'a, yana nufin za su zaɓi Talha bin Ubaidillah, ahadul ashara mubashirin bil janna. Umar bin Khattab da jin wannan ya fusata, hajjinsa na ƙarshe. Sai Abdurrahman bin Auf, kafin wannan Umar ya ce da yamma sai na hau mimbari na yi magana akan wannan magana, sai na tara jama'a. Lokacin aikin hajji mutane sun zo ta ko'ina. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu albishi da aljanna, ya hana Umar, ya ce ya Umar, kar ka yi wannan. Ya ce fa innal hajja yajma'u ra'an nasi wa ghawgha'ahum yughayyiruna wa yubaddiluna. Ya Umar, kada ka tara mutanen da suka zo aikin hajji ka ce za ka yi wannan magana bainar jama'a, domin aikin hajji ya tara mutane wawaye da jahilai da masu ƙaramin ilimi waɗanda ba su da basira. Ba dukkansu ne masu tunani ba, ba dukkansu ne malamai ba. Ka jinkirta sai ka je garin Madina, in ji Abdurrahman bin Auf. Suna canza magana, domin ya ce ɗaya daga cikinsu yahfazu ghaira ma sami'a. Ku fahimci innan da zan karanta yanzu. Yahfazu ghaira ma sami'a, zai haddace ba abin da ya ji ba. Yanzu ai na yi karatu, misali sai na ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muslim akhul muslim. Kafin karasa hadisin, abin da na faɗa kenan, abin da ka ji kenan. To amma kuma su irin wa'annan sai ya zama cewa ka haddace wani abu daban ne ba abin nan da na faɗa ba. Shine yahfazu ghaira ma sami'a. Kun ga daga nan ma hadda ta lalace. Ya haddace ba abin da ya ji ba ya riƙe, ya zubar da abin da aka faɗa. Idan kai Umar kai magana, ba abin nan da ka faɗa zai haddace ba da yawansu. Sannan abu na biyu, wa yaktubu ghaira ma yahfazu. Idan ya je rubutu zai rubuta ba abin da ya haddace zai rubuta ba. Kun ga illa ta bi kenan. Ana tafiya abin yana lalacewa. Ya haddace ba abin da ya ji ba, Kuma idan ya ɗau alƙalami zai rubuta, ba abin da ya jin zai rubuta ba, ba kuma abin da ya haddacin zai rubuta, wani abu daban. Sannan idan ya zo ba da labarin, wa yuhaddisu bi ghairi ma yaktubu, sai ya ringa ba da labarin ba fa abin da ya rubuta zai faɗa ba, wani abu daban zai ringa ƙari, zai canza magana. Yughayyiruna wa yubaddiluna. Umar bin Khattab bai wata wata ba, sai ya karɓi shawarar Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhuma, sai da ya zo Madina. Kun ga wannan yana mana nuni cewa a irin tarurruka na wa'azi da mimbari na huɗubar Juma'a da sauran wurare, ba kowace kalma za mu faɗa ba, ba kowane hadisi za mu ringa furtawa ba. Ai hadisi ya tabbata, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana haɗa lokutan sallah guda biyu yayi sallah, ba don ruwan sama ba, ba don taɓo ba, ba don duhu ba, ba don wani haufi ba, min shaguli, saboda wasu al'amura. To yau idan ka zo kana yaɗa wannan hadisin, mutane me za su zama? Masallatanmu za su zama fakirai. Sai a yi sallan azahar gaba ɗaya a haɗa da sallan la'asar, idan aka zo sallan la'asar ba mutane, ba hikima ciki. To akwai wasu abubuwa da ba a faɗa wa jama'a, balle kuma yau ka zo ka hau mimbari saboda kaga yawan jama'a a gabanka, ka ringa ambaton wasu abubuwa wadda ba samara aqiba, ba za a doma alatul umur ba, mutane su ringa kabbara, a ringa cajin ka. Wannan kabbara da abin nan da ka faɗa ya tsaya a nan kenan. Wannan magana da za ka yi ba zai sa su gyara ba, ba zai sa su gyara ba. Shi yasa abokan adawa idan suka tashi a silale ta ƙasa-ƙasa suke gyaran su. Ba hana mu yi wa'azi ba, laifin da jama'a suke a ƙasa a faɗe shi ba laifi ba ne, amma ana buƙatar hikima. Aqibatul amr wa ma'alatul amr. Saboda haka abubuwa da suke wakana irin wannan zamani, idan muka duba, abubuwa ne na ban tsoro. Yanzu ka duba, idan mace ta mutu, shi musulmi yana da daraja hayyan wa mayyitan, yana nan raye ko bayan mutuwarsa yana da daraja. Ba a yadda a wulaƙanta gawa ba, ba a yadda ka ɗauko allura ka caki jikin gawa ba in ba don wata maslaha ba, ba a yadda a farke cikin mutum ba ko mace. Amma idan mace ta mutu, sai aka gano cewa jaririn da ke cikinta yana nan raye, to a nan dole ne sai ɗaya abu mara cikin abubuwa guda biyu, ɗayan sai ya wakana: ko farke cikin ita wannan matar da ta mutu. Farke cikin mamaci laifi ne daga Allah maɗaukakin sai, ma'ana Allah zai rubuta zunubi. Barin wannan jaririn ya mutu cikin mahaifiyarsa shi ma laifi ne. To domin a ceto ran wannan jaririn, ya halatta a farke cikin wannan matar. A nan ba saƙo ba, a yi saƙo ba. Kamar yadda idan aka rasa likita mace, matarka likita namiji yana iya ganinta har al'auranta in ya zama larura. Larura ce, amma idan ba larura ba a yadda ba kuma bai halatta ba. Shine irtikabu akhafi dararaini. Mutum ne ya mutu, musulmi ne, ba a yi mai wanka ba, ba a sanya cikin lakafani ba, ba a sallace shi ba. Ya halatta ko da an binne shi a tona kabarin nan, a fito da shi, a yi mai wanka, a sanya shi cikin lakafani, sannan a sallace shi, saboda ba a yi mai wanka ba, ba a sanya shi cikin lakafani ba. Mutum ne ya zo ya tambaye, ya nemi shawararka: ina son in aurar da ‘yata ga wani, ko kuma ina son in auri wacce, me kake gani? Ai ambatan laifin mutum laifi ne, haka ne? Amma a nan kuma ya zama wajibi ka ce a wane fasiki ne, wane mazinaci ne, wane baya tsoron Allah, wane ɓarawo ne. Ya halatta ka faɗi wannan, ya halatta, Allah ba zai tambaye ka ba. Kun ga lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, idan aka kashe munafukan nan gaba ɗaya, tasfiyatu sufufil muslimina ne, An gyara, an tsarkake safu na musulmi daga munafukai, ba wani munafurci nan gaba da za a kulla. Amma gudun kada a ce Muhammadu kashe sahabbansa yake yi, waɗanda suke bin sa sallah ma baya barin su. Shine fa in iza baqina ala dinina qatalana wa iza dakhalna fi dinihi qatalana, bi babu kenan. Saboda haka da duk duniya irin taimakon addini da ake da gina masallatai, taimakawa marayu, ƙasashen Saudiya da su koyi da sauran ƙasashen musulmi, ɗaiɗaiku da masu arziki suna taimakawa da aljuhunsu direct, ku ringa communicating, ku karɓo kuɗin, ka yi kaza, ka yi kaza. Tun daga September 11 har zuwa yau, daga ƙasar Saudiya ba wani taimako da zai zo daga aljuhun wani sai ta hanyar gwamnatinsu. Ci gaba ne ko ci baya? Ci baya ne. Saboda me? Saboda September 11. Gashi da hamasa aka yi, amma ga abin da ya janyo wa musulunci, ga abin da ya janyo wa musulmi. Saboda haka dole mu yi amfani da hankalinmu. Labid bin Asam al-Yahudi ya sihirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah watanni yayi yana ciwon kai, yayi wannan sihiri ya jefa cikin rijiya. Kulli goma sha nawa? Kulli 11. Manzon Allah ya yi mafarki, Allah ya nuna mai, ya tura mutane suka je suka ɗauko wannan sihirin suka warware kulli 11. Aka saukar da Falaki da Nasi ayoyi 11, kulli nan gaba ɗaya suka zo suka warware. Labid bin al-Asam, malamai suka ce ya kai a kashe shi, amma manzon Allah ya ki kashe shi saboda hikima, saboda hikima. Saboda haka baya daga cikin hikima idan wani abu ya faru, idan aka ce kada a yi kaza, kada a yi magana, a'a, idan kuka yi magana ai mutane za su tsani musulunci, wayanda suke son shigowa musulunci ma za su nisanci musulunci, to ina ruwanmu, kada ma su musulunta man. Wannan ba hikima ciki. Manzon Allah ne ya ɗabbaka wannan ka'ida. Shi yasa Imam Qurtubi da Ibn Hajar suka ce abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kashe Labid bin al-Asam ba, wanda ya sihirce shi, li khawfi itharatil fitna, tsoron kada wata fitina ta taso. Na biyu, li Allah ya firra nasu min al-islam, domin kada mutane su guje ma musulunci, cewa ai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayi da haƙuri, akan abu kaɗan yake kashewa. Sai ya haƙura ya bari. Kuna da labarin Ibnu Taymiyya, shi da abokansa suna tafiya, aka tarar da mutane in daba zan ce ko kuma armed robbers, masu kashe mutane, masu kashe musulmi, suna shan giya, suna cikin shagali, suna cikin shagali. Abokan suka ce za su je su hana shi, za su hana su. Sai ya hana su, ya ce a'a, ku ƙyale su su ci gaba da shan giyansu. A nan ka isa ka ce Ibnu Taymiyya ya tabbatar da shan giya ko kuma ya goyi bayan shan giya? A'a, ya ce ai Allah ya hana shan giya ne saboda shan giya yana hana mutum ga ambaton Allah. Amma su waɗannan da suke shan giya, shan giyan ya hana su zub da jinin mutane. Gwamma an basu sun ci gaba da shan giya su manta da zub da jinin mutane akan a hana su shan giya. Idan aka hana su shan giya, hankalinsu zai komo kan zub da jinin mutane. Irtakabu akhaffad dararaini, sun aikata ɗaya daga cikin laifuka mafi sauƙi. To ila yawmil qiyama wannan ka'ida tana nan. Ad-dararul ashad yuzalu bid-dararil akhaff. Ibn Abbas, kamar yadda Sa'ad yake faɗa radiyallahu anhum jami'an, Ibn Abbas yake cewa Ibn Abbas yana zaune, sai wani mutum ya zo wurin Ibn Abbas ya ce, ya Abdullah, ina da tambaya. Ya ce, mecece tambayar ka? Ya ce, idan mutum ya kashe mutum da gangan, idan ya tuba Allah zai anshi tubarsa?
Sai Ibnu Abbas ya ce masa, duk wanda ya kashe mutum da gangan ba maganar tuba, karɓar tubarsa, yana cikin wuta. Sai abokan Ibnu Abbas suka ce, ai da ka ba mu fatawar cewa idan mutum ya kashe mutum da gangan, idan ya tuba Allah zai anshi tubarsa. Ya ce haka ne kuwa, ƙwarai na ba ku wannan fatawa, amma da firasata ina tsammanin wannan yana son ya je ya kashe wani ne, in ya kashe kuma a matsayinsa na musulmi kuma ya tuba ya koma ga Allah. Ba na son in buɗe ƙofar fitina. Na abokan Ibn Abbas da suka bi diddigin wannan mutumin, da suka je suka bincika, sai suka tarar da abin nan da Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa shi ɗin ne. So yake ya kashe wani kuma ya tuba. To kun ga kenan ga an shiga kashe mutane kenan, a tuba, a kashe, a tuba, a kashe, a tuba. Kamar yadda ƴan uwan Yusuf suka ce, uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Min ba'dihi qauman salihin, irinsa ne. Shi yasa sanin ma'alatul umur wa aqibatuha yana da muhimmanci. Kamar yadda muka faɗa, da abubuwa uku za ka kai ga wannan: al-rifq, al-hikima wal mashura. Ku duba lokacin da Qaruna ya fito, kun ga su aqibatul amr suka gani, ba na zahirin ba. Sun san na zahirin nan aikin banza ne. Saboda haka kai mai wa'azi, duk lokacin da zaka faɗi kalma da iya wannan kalma me za ta janyo, ko ba komai zaka faɗa a gaban jama'a ba. Saboda haka hamasa takan jefa mutum ga fitina. Shi yasa yau zamanin ya zo, an zo ana cikin duk wani malami wanda yake wa'azin cikin hikima, manzon Allah ya ce kaza, Abubakar ya ce kaza, Ibnu Taymiyya ya ce kaza, ga yadda aka yi, ga hanya da aka bi, zai ce wayannan malaman gwamnati ne, matsorata ne. Alhali ko wannan bai dace ba. Ƙarshen labarin da zan kawo shine labarin Abdullahi ibn Huzafa. Abdullahi ibn Huzafa radiyallahu anhu sahabi ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, Umar bin Khattab ya tura su yaƙar Rumawa. Sai Rumawa suka kama Abdullahi ibn Huzafa, yana matsayin sojan yaƙi kenan ba. Sai aka yi shi da aka gane cewa shi ɗaya daga cikin sahabban, wato ‘yan aikin Umar ne, manyan sahabbai ne, sai ya sa aka ɗaure shi. Kafin a ɗaure shi, sai sarkin Rum ya kira shi ya ce, hallaka an tatanassara wa utiyaka nisfa mulki, ka yadda ka zama Kirista in raba mulki na gida biyu in baka rabin? Sai ya ce, wallahi da za ka ban mulkinka gaba ɗaya, ka ban mulkin Larabawa gaba ɗaya, in mulki duk abin da suke da shi, wallahi ba zan bar addinin Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa aka ɗaure Abdullahi ibn Huzafa, za a tsire shi. Ya ba da umarni aka ringa harbi kusa da shi, duk da haka bai razana ba. Sai ya ba da umarni aka kamo sojojin yaƙi musulmi guda biyu, ya ba da umarni aka kashe ɗaya, an jefa shi cikin tukunya wanda yake tafasa da mai ko da ruwa, ya mutu. Sai Abdullahi ibn Huzafa radiyallahu anhu ya fashe da kuka. Sai fadawa suka ce ai ya karaya, da alamar zai zama Kirista. Sai aka kawo shi, aka ce kayi nadama ne, za ka karɓi addinin Kirista? Ya ce har abada. Aka ce me yasa kake kuka? Ya ce abin da yasa nake kuka, idan aka zo kashe ni, bakin cikin da nake idan aka kashe ni raina guda ɗaya ne, da na so a ce adadin gashin jikina adadin raina, a kashe ni in tashi, a kashe ni in tashi, a kashe ni in tashi, shi yasa nake kuka. Sarkin da ya ga ba abin yi sai ya ce hallaka an tuqabbila ra'si wa ukhalli anka, za ka zo ka sumbanci kaina in sake ka, in sake ka? Ya ce ba ni kaɗai za ka saka ba, wa an usarar musulmin, za ka saki sauran musulmi. Ya ce eh, in dai za ka sumbanci kaina na yadda. Abdullahi bin Huzafa ya tako ya zo ya sumbanci kan kafiri, shugaba, sarki wanda yake yakan musulunci, yake adawa da musulmi.
Ya sake shi, ya saki musulmi. Da suka zo aka baiwa Umar bin Khattab labari. Umar bin Khattab ya ce: "Haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa bin Khuzafa." Wajibi ne dukkan kunan musulmi sai kun zo kun sumbanci kan Abdullahi bin Khuzafa. Wa ana abda'u, ni zan fara sumbatar kansa. Umar bin Khattab ya zo ya sumbanci kan Abdullahi bin Khuzafa. Kun ga Ibn Khuzafa radiyallahu anhu yayi irtikabin me? Sumbatar kan kafiri, ƙasƙantar da kai ga kafiri saboda ceto ran musulmi. Saboda haka komi haka za mu yi. Saboda haka magana ta ƙarshe da zan yi shine ta babin fatawa. Mutane suna wa ilimi hawan kawara. Ba abin da sahabbai suke tsoro kamar fatawa. Tabi'ai suna tsoronsa. Wani mutum ya zo wurin ɗaya daga cikin magabata, Ibn Muhammad bin Abi Bakar Siddiq, ya ce: "Na zo in tambaye ka, na zo ne daga nesa akan abu kaza." Da ya tambaye shi, sai ya ce: "Wallahi la uhsinuhu, ba da ilimin wannan abin." Sai mutum ya yi mamaki, ya ce: "Ka duba, na taso daga nesa kuma an ce in zo in same ka, zan samu ansar wannan tambayar, amma ka ce mun baka da ilimi." Sai ya ce masa: "Ya kai dan uwana, la tanzur ila tuli lihiyati, kada ka ga dogon gemun nan da nake da shi, wa kasratin nasi hauli, kada ka ga mutane sun kewaye ni da almajirai, wallahi la uhsinuhu, wannan abin da ka tambaye ni ba kunya, ban sani ba." Shikenan, magana ta ƙare. To amma yau ana ilimi hawan kawara. Mutum kaga kawai kai tsaye, akrama kallah, abu kaza, ya ce a haram ne, halal ne, haram ne, halal ne. To mu yi hankali da wannan babin. Kuma hali da muke ciki na yanzu, wallahi dole mu yi kataka tsantsan. Babban abin da ya kamata mu yi shine mu tashi mu nemi ilimi, ilimi na hakika. Yanzu irin wannan daura da ake yana da muhimmanci, da kuma samun malamai a gidajensu, da irin karatuttukan da malamai suke na hadisi, na qawa'id, na fiqh, da sauran abubuwa, da sauran littattafai, wallahi suna da muhimmanci. Muna da ƙalubale a gabanmu a Najeriya, musamman arewa. Ku duba yadda Shi'a suke ƙoƙarin shiga ko ina, da kuma irin yadda suke buɗe gidajen talabijin, da irin fatawoyi da suke, da irin amfani da suke da abubuwa. Akwai aqabat. Ahlus sunna wal jama'a a duk inda suke, taron dangi ake a kansu, taron dangi ake akan ahlus sunna wal jama'a. Duk wani wanda yake da gurɓataccen aƙida, to baya san ahlus sunna wal jama'a. Abin da yasa ake adawa da Ibnu Taymiyya, saboda Ibnu Taymiyya ba wani dan biɗa da ya bari. Bai bar Shi'a ba, bai bar ubadul qubur ba, masu bautan kaburbura, bai bar duk wani masu tawilat ba, duk sai da ya kaci kaje da su, sai da ya rubuta littattafai a kansu. Bai bar falasifa, bai bar mulhidun ba, bai bar Yahudawa, bai bar Nasara ba. Shi yasa gaba ɗaya suka yi taron dangi akan Ibnu Taymiyya. Saboda haka ahlus sunna, wallahi ku shirya, musamman matasa, ga neman ilimi, ba sauraron wa'azi kawai ba, a ɗau littattafai a je wurin malamai, a haddace ƙananan littattafai, luga, nahawu, hadisi, fikihu, qawaid, a haddace su, a ringa sauraron manyan malamai. Yau idan zaka shiga intanet ka ce duk abu da na samu zan kwasa ba tare da irshadi na malamai ba, wallahi zaka je wani website wadda zaka bata, zaka durmiya ciki. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba mu nasara a wannan ƙasar tamu. Zaɓe da muka sa gaba na 2023, Allah ya zaɓan mana shugaba wanda yake tausayin al'umma, wanda zai tattaro mu gaba ɗaya. Duk wanda yake nufin Najeriya da alkhairi, Allah ka taimake shi. Duk wanda yake nufin Najeriya da sharri, Allah ka yi maganinsa. Allah ka bar mu a matsayin mu Najeriya haɗaɗɗiyar ƙasa. Allah ka nuna mana wannan zaɓe da za a yi na 2023 cikin lumana da kwanciyar hankali. Ka kunyatar da waɗanda suke son Najeriya ta rushe. Idan ba ku manta ba, Yahuda wannan sun lashe takobin cewa 2015 Najeriya za ta rushe, amma Najeriya ba ta rushe ba 2015. Sun yi kaidi da yawa, ba ta rushe ba. To yanzu kaidinsu shine 2030 Najeriya za ta rushe.
2030 kaidin su kenan. Wa makaru makaran wa makarna makaran, ƙarshe abin zai zo ya zama haka kenan. Amma idan muka tsaya kan gaskiya, muka riki gaskiya, muka tuba, muka yi istighfari, muka koma ga Allah, muka gyara halayenmu. Amma idan ba mu gyara halayenmu ba, to Allah zai ba mu shugabannin da za mu ciji yatsa. Mu muka san'anta shugabannin da suke kai yanzu, ba su suka kawo kansu ba, mu muka san'anta su, zunubai da saɓon Allah da muke. Mu tuba mu koma ga Allah, Allah ya daidaita mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sa idan muka zo mutuwa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle mun ji gamsasshiya, wato shiryayya, tsararriyar nasihu akan manhaji na da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga bakin wannan babban malami namu kuma uba a gare mu, wato Dr. Abubakar Muhammad Kari daga asalin Maiduguri. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A kun san daura ce ta haɗa malamai ta ɓangarori daban-daban. In kai gabas akwai su, in kai yamma ma akwai su, kai arewa akwai su, kai kudu ma akwai su. To ɗaliban ma haka daban-daban, gurare daban-daban, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko ta ina. Yanzu yanzu nan ga ɗan uwa shi ma ya iso daga garin Filato, wato garin Jos, wato Ammar Abdulsalam, wanda shi ma muna karatu da shi a yanzu haka a Jami'atul Islamiyya, yana PhD yanzu haka a Jami'atul Qasim. A da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya da shi, kuma shi ma zai ba da gudunmawarsa a wannan daura din, da wanda kun san wasu malaman sun zo sun tafi, to wasu kuma ma suna zuwa nan gaba. Da fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya. A yanzu kafin a mu karkare shi da za mu amsa.
Aƙalla jihohi nawa kuke da su yanzu?
Guda 19.
19. Barakallah, masha Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. A ɗalibai kuma 660 da wani abu.
Masha Allah, barakallah fikum, 660 wani abu. Insha Allah mai zuwa da in za a yi zai ɗara 1000 insha Allah. Bismillah, insha Allah.
To yanzu haka za mu nemi izinin malam ya amsa mana wasu daga cikin tambayoyi.
A'a, tambayoyin a tattara su a bai Sheikh Abdul Wahab Abdallah ya ansa tambayoyin nan.
To malam ya ce a la yufta wa malikun fil Madina. Sai dai malam na ji kiransa yana fama da ɗan gajiya haka.
Eh, haka.
Eh, shi yasa bai fito ba.
To. Na'am. Malam zai amsa.
Alhamdulillah, malam ya gabatar da wato lecture akan abin da ya shafi manhajin da'awa, kuma ya ƙarfafa zance akan tarbiyya da kuma hikma da alheri da kuma annahu ila ma'alat akan wato da'awa ɗin, da kuma abin da ya shafi wato kar mutum ya kutsa kansa cikin abin da bai dace ya kutsa kansa ba. To bayan malam ya ba mu wannan ilimi ko wannan tarbiyya a ilmance, sai ya aikata mana shi a aikace. Wato sai ya ki ba da fatawa tun da malam yana nan. Shi ne abin da ake ce la yufta wa malikun fil Madina. A malam Allah ya masa wannan baiwa, wato akwai da ta tun lokacin da ɗalibi a jami'ar Islamiyya, abubuwa da yawa ɗalibai suna komawa zuwa gare shi. To malam, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara muku datarwa, Allah ya taimake ku, ya tabbatar da ku akan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa aljanna. Saboda lokaci ya ja, za mu zaɓi tambayoyi kamar guda biyu malam ya amsa mana. Malam ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أحسن الله إليكم يا سماحة الدكتور، ووفقكم ورفع قدركم في الدنيا والآخرة. هل الأحاديث التي ذكرت لأبي هريرة أنه ما نشرها ودرء المفسدة، هذا يدل على أنه لم يخبر أحدا حتى فارق الدنيا؟ بارك الله فيكم. Wannan tambayan ta mai biyu, wani ya rubuto da Hausa, wani kuma rubuto da Larabci. To ana buƙatar malam ya yi bayani.
Me ake nufi ne?
A hadisi abin nan maganar nan Abu Hurairah ya ce hafizu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa a'in amma ahad ma fa fassartu wa man akhar la fassartu la kulli hadha al-hukum. Muka ce to saboda hikima wani lokacin ai akan ɓoye abu in fitina ta zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In wa matasa da Allah ya ba mu ni'iman sa ya koro su suka zo wannan masallaci mai albarka. Muna alfahari da irin ku ɗaliban ilimi, kuma muna addu'a Allah ya sanya albarka rayuwanku, ya ba ku ilimi mai albarka, ya ba ku arziki mai amfani, ya gafarta mai iyayenku, ya ba ku mata na masu amfani a duniya da lahira, ya sa mu cika da imani. Kasan Afirka ta kuce, Najeriya ita ce uwa. In kun samu shirya, baki ɗaya Afirka za a samu shirya. Muna fata irin himman da kuka kwaso shi a hada da kade ta Allah bota da neman leto saya mana. Allah Hakim ne, ba wanda ya ce da shi dole. Ku ringa gaya masa cewa ito saya mana, ya kai mu a hanya madaidaiciya wanda ya yarda da shi, mu cika da imani. Shi ne abin da zai cece mu duniya da lahira. Kun samu zakakurai malamai da wanda suka saya daga shugaba da wanda suka gama, kuma ga dan wana da ya zo daga Maiduguri, wanda lanu zaki alala ahada, su ne suka yi karatu, sun zo sun tada fitina a Maiduguri, kun sun ba da gudunmuwa na ilimi a sai da shaja'a da kuma shawarwari, har yanzu Allah ya kawo gacin cin nasara. Muna alfahari da ku malam, muna alfahari da ku irin ƙoƙarin da kuka yi. Maiduguri zuciyar Najeriya ne a wajen Kur'ani. Ana so ne a rushe wurin, kuma malami ba su haɗin kai ba. Ba muna nan akida da ƙwaya ɗaya ne. Akida shine kada ta Allah da bauta da guje duk fitinan duniya baki ɗaya. Hawarijawa ba za su rabota duniya da lahira ba. Eh, ba za su rabu. Duk ɗalibin da bai yi karatu ba zai koma hawarijanci ne, ya doke nususu a zahirinsa. Fassara hawariji ya ce manzo Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Shi ce kaga wanda ya kira maka da duk wanda ya kira da kafiri ne dan wuta ne. In ka kira dan wuta ne. Hawarija kenan. Abin da muka saba kenan Boko Haram ne waɗannan da kake ganin su. Boko Haram sun fitine mu, amma gyarabawa daga Allah. Shi wannan yaro na da ake kira abin nan Shekau da katon aswaki, da ni da shi mun fara bayan sallar magriba nan masallaci na ƙaramin awa mu 5 muna tattaunawa. Ummi ne mai sai da aswaki ne da turare, bai karatu ba. Kawai hamasa karatu ne ba sai sun yi karatu ba, sun ba ni tausayi. Lannan sun zo da yawa, ma ja fara kore su, Allah jikin su, na karɓe su da motar su, ba mu tashi ba shi ƙarfe 3 da dare. Na raba su kashe biyu, na ci nasara kansu. Sauran shi suna son suna hamasa, amma waye malamin ku? Ilimi don kana son Allah ka so shi yadda aka ce ka so shi. Son Allah ba sarkin garin ka ba ko son PDP ko OO ko AA. Son Allah shanci da kai sa so shi. Son manzo Allah shi an so da ka suka so shi. Ba za ka tashi kawai kana son manzo Allah ka kada ganga ka ce manzo Allah abin na mijin Aishatu, mijin waye, hauka kake. Eh, ba haka ake cewa. Shanci da kai ga yanda kake son sa. Anan yan wa suka bata wannan irin yan su ta zuba da gini. Wallahi tashin kiyama ka zuba da gini musulmi ɗaya, zaka yi nadama ce Allah bai harce ka yafi maka rayuwa. Eh wallahi rayuwar tafiya manzo Allah ya san abin da ake yi. Usama shi ne matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ya kashe wani mutum da ya ce bayan ce kalmar la ilaha illa, bayan mutum ya yi barna ya kashe musulmi. Wallahi manzo Allah ya ce Usama zaka je ka ga Allah kashi ta zuciyarsa ne.
Bayan ka kashe mutum ya ce kalmar la ilaha illallah. Ku daina zafin siya da kafirta al'umma. Addini ba annun ku yake ba. Ku yi karatu magabata, ku fahimci yadda addini yake. Shi ku hada da roƙo Allah don dacewa shi a wurin Allah, ba dacewa shi wurin Allah. Allah ya sa kun sa malamin mu, Allah ya sa albarka malamuna malalai da zuwa. Mun je Kano da kai, alhamdulillah. Ka mai da Kano gida ne na biyu ne. Eh, Allah ya sa albarka. Ba zai wuce wata 6 ba shi malam ya zo ziyara Kano da ɗaliban ilimi da wanda suke abokan arziki ya ba su. Kuma muna muku addu'a, hatta da gwamnan naka da sauran mutanen kirki a Maiduguri da malamai, muna maku addu'a Allah ya kara nasara mai, Allah ya sa gaba lafiya. Malaika, wannan hadisin ne akwai abubuwan da ba garaje faɗansa, kuma an faɗi zai zama bala'i, ba shan faɗa ba. Gaskiya an ta yi gaskiya, amma ba cika faɗe shi ko yaushe ba ne. Ku fahimci wannan yaren ba? Ba ce ku ce na ce ku yi karya ba. Ga gaskiyan an ce ka yi shi, kar ka yi karya. To amma ba ce shi ko yaushe za ka yi shi ba. Akwai wurin da ba za ka iya ba. In ka yi shi ba, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kyale shi za ka yi, ba za ka iya ba saboda lokacinsa bai yi ba. To ku kuma in ma yi shi ko a mutu, to nan na Allah bai yarda ba. Shi gaske yana da lokacinsa ne, kuma lokacin da zai amfana. Amma kar ka yi kirya. Amma gaske na akwai lokacin da in ka sa shi, shi daidai ya amfana. Akwai lokacin da ka sa shi ba zai amfana ba. Gaskiya ne yadda yake. To amma ba lokacin faɗansa ba ne. Abu Hurairah ya gan fitina ya doso da abubuwa, ya faɗe shi ba zai kyau ba, za a iya yanka masa abubuwa. Shi ishara cewa shi ba zai iya faɗa ba saboda ilimi ba ne wanda ake buƙata kowa ya sani, fitina ce. Akwai ilimin da dole na sahabai sun faɗe shi, kamar bishara na samun ajanna, bishara na wajen ibada, kafin su musu ba da bishara. Amma duk abin zai tada hankali fitina ba sa ba da shawara. Shi sa manzala zai bar duniya, akwai bisharar da zai bayarwa ya fitinan da yake so a guje shi. Mutum da ya nema shine Huzaifa. Bai ga Abakar ba, bai ga Umar, bai ga Usman ba. Ya ce wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, don ka kiyaye. Ban da Huzaifa ba wanda ya san su. Ilimi ne amma ba san kowa yana san shi ba. Wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Dan a kiyaye. Allah Abakar wala Umar da aka gaya masa, don an yada abun, akwai 'ya'yansu, akwai danginsu, akwai abun nan su, zai tadda fitina a cikin al'umma wanda lokaci bai yi ba. Akan shari'a yake. Shugaban munafiki baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya kaunansa. Da Qur'ani ya sauka ce a sayar masa haji, shi manzo Allah bai sayar masa ba saboda yana da mabiya. Qur'ani ya ce a sayar masa haji fa, da mu ne ya ce ayi da abin zai faru faru. A ba haka ake yi ba. Doka ne sha ba maslahan da zai biyo bayansa. Mutanensa har yanzu ba su fahimce shi ba. Wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce a kan majalisinsa, mutanensa da yake tare da su, akwai musulmi akwai irinsa suna zaune. Manzo Allah yana dosowa, shi ya ce alaika anni, kuma can jakin ka ɗoyi ke mana, ina ta ma kura, ka je wajen da za a wani ya zo ya ce ka hikaito masa, ka hikaito masa, amma kar ka zo nan. Shi sahabban da suke ciki suna da sun fahimci waye manzo Allah da wai kuma da suke tare shi, amma sun imani, amma imanin sai amma shi suka fara suka yi faɗa a tsakanin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sauka ba da hankuri. Da manzo Allah cikin ruwayan Buhari da ya zo yana sai ya gaya ma mabiyan shi Ubay babban munafikin, bai kira sunansa ba, shi amfani da alkunyansa. Shi ya ce kaga baban wane ina wucewa, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Me yasa manzo Allah yake bin shi da lalashi? Ba shi ba, wanda suke son sa da 'ya'yansa ana buƙatar shiryansu. To mu kuma mu tashi ba ma kallo wannan danyen mangoro kawai muke sukewa, eh ba zai yi ba.
Manzo Allah ya bar duk abin da ya yi, ranar da ya bar duniya, dansa cikakken sahabi ne, shi zai gaya manzo Allah ce baba na ya mutu, amma abin da nake so abu biyu ne, a za masa sallah, kuma ka ciro kayanka da ya taba jikinka ka sa izin masa zai kece shi. Mu ahli sunna, manzo Allah yana da albarka, gangan jikinsa yana albarka, yawunsa yana albarka. Wani ne ba shi da albarka, gangan jikinsa ba shi da albarka, ba mu yarda ba. In ka sha yawo wani, in ka mutu kai ka gyawo ba buƙata. Yawo ka riƙe yawon ka can da abin nan. Yawo mai albarka shine na annabi Muhammadu, jiki mai albarka shine annabi Muhammadu. Duk wanda ya ce ka taba yawon, ka taba jikinsa, ka ce da ke kayan ka bana buƙata, duk fakewa ne, duk kiriya ne. Ga aka kallawo annan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Sayyidina Umar ina cikin sau, ya ce ya Rasulullah, ya za ka yi masa wannan, ya za a yi haka, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Ya ce Umar ƙyale ni, shiga sau. Aka yi sallah. Bayan gama sallah, shi manzala yana tausaya ya'yan da dangi, manzala ke tausaya masu da shi. Shi ne manzala je ce har kabarin, ya fito da shi a cikin kabari, ya sa cinyansa mai albarka, shi ya masa ya tofa masa yawo don Allah ya fi masa. Shi sa Allah yake fada cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yan balaga sun ce kasr musuf ala sifa kadai, in ba rama ba, ba za a ke manzan Allah ba. Duk wannan lokacin manzan, duk fitinan da wannan munafiki ya masa, manzan Allah yana sa Allah shirye shi. To haka na ka so mai shirye yake ce sa'adatuna mashrutatun bi ittiba'i, rabon mu duniya da lahira garin koko da annabi da akhlakinsa. Mutum ya zage shi, ya yi masa kaza, ya masa kazafi, amma manzo Allah ya fito da shi a cikin kabari, ya sa cinyansa albarka, ya yi addu'a, ya tofa bakinsa cewa Allah shirye shi, Allah ke ce shi da azaba Allah. To ku yanzu kun samu yarinya, malam ya je biyu ke samu yarinya mai karahanci a doguwa. Malam ya je sun hadu suna neman sa, in ba isa ba shan kashi juna, babu afuwa. Afuwa ake yanzu, na ma daidai ka yafe mu, yafiya da hankuri ba shi ma'auni ranar tashin kiyama. Ka yafe ma dan kurin da ya maka, ba shi ma'auni ranar tashin kiyama. To shine malam yake ce da ku a jisa Abu Hurairah, abin da zai jawo fitina shiru ake yi, abin da kuma zai zama ilimi mai amfani bayarwa ake yi. Bai ka kar wani fassara cewa ya ɓoye ilimi ba. Ilimi wanda zai sa al'umma ci gaba za a faɗa, inda ilimi ne wanda zai ci gaba shiru ka. Abu Hurairah ai akwai wanda ya gaya musu a ɓoye, haka ne manzo Allah ya gaya Huzaifa ga munafikai ga yanda suke, bai ɓoye ilimi ba. Allah ya sa mu dace.
Mana Allah saka da kai. Tambaya ta kusa da ƙarshe, tambayoyi ne wato masu kama da juna, amma dai abin da suke nuni jiya da su wa ɗaliban ilimi kan girmama malamai, a saboda idan ba mu girmama malamanmu ba, to ba za mu taɓa zama irin su ba. Wannan kuma ya fito irin ta amma da harshen Larabci ce: zadakum Allahu sihhatan wa tawfiqa. أرجو من الشيخ أن يوجه النصائح إلى العلماء حتى يأخذ بأيدي الشباب ويكثر التوعية لهم لإزالة المشاكل والأفكار الهدامة التي تظهر من بعض الشباب الدعاء. وما معنى هذا الحديث: أفضل الجهاد كلمة الحق عند سلطان جائر؟ أعادكم الله إلى الأهل سالمين غانمين.
Ɗan koma can farko dai tsakanin ɗaliban ilimi da malamansu. Har yanzu mu ahli sunna muna cikin tashi hankali a tsakaninmu da almajiranmu haka, da yadda za mu so juna. Zai yiwu kana tare da talibinka an kai shekara 20, 30, dan siyasa rana ɗaya raba ku. Eh wallahi, kuma ba ku yarda ba ku zo mu dafa Qur'ani. Malam zai ko irike talibinsa Sha wahala, a yi karatu, a yi menene, amma ya shiga mushkila, dan siyasa ya ɗauko 50,000 ya bashi. To duk abin da dan siyasa ce zai yi, Allah ya malai gaya masa duk aya a da kici Taura da Injila da Zabura da Sofi Ibrahim, ba zai fahimce ka ba. To da kima ahli sunna kina da abin nan su da ahli sunna za su haɗa kai su ringa tosaya ma junansu. Ba mu ce malaman masu mai ba ne, binda malaman ya ce kuma malami kuma ya zama yana da hankali, kar kusa kansa siyasan da ba zai iya fita ba. Da ahli suna sun haɗu cewa akidan da ƙauna Allah da manzansa shine sama, duk abin da zai zo bayansa kuma baya da shi ne. To ba nan ba, duk abin duk duniya nan wala shi ahli suna ci gaba na gida, musamman arewa. To amma soyayya namu yana da haddi ne. Har yanzu zancen kuɗi ba mu yarda da juna ba, mu da ku. Da wani ya kawo bakin bakin buhu yanzu ya ce, malam, ga ɗaliban nan da suka zo, da Allah raba masu, ba ku san ko nawa nawa a ciki ba. Shi aka tashi kuna gana raba 5,000 5,000, wani zai ce ai miliyan 30 aka kawo.
Haka ne.
Eh, bai sani ba, amma ya fi yadda cewa fani dan zalunci kaɗan nake da shi, saboda kuɗi an sarkake shi. Legima mu da ku zancen duniya ne, ba mu amince maku, ba ku amince mu. Mun yadda ko babanka ya mutu baka da mutum she ni, shi ka zo ka ce, malam, duba ma babana har yanzu yana da sauran numfashinsa, ka yadda masa wanka, masa likafani, masa addu'a, in sa shi a kabari, duk wanda ka yarda da wannan. Amma naira la ba da na wajen naira ba, a kan 50 zan iya dimbai. To kan wannan shi ne tashi hankalin mu yanzu. Eh wallahi, shi mun canja wannan. Kuma tarbiya ne, laifin mu ne mu ma, domin yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi hijira zuwa Madina, ana cikin rashin abinci, ina kan hutuba, shaka kada ganga, an shigo da kaya daga Syria, cinika an fara kada ganga, shi suka bar manzo Allah suka fita suka je suka sai kaya. Wanda aka bar wuce mutum 10 ba, duk an bar shi farkon hijira. Suka bar annabin da suka yi hijira kai suke son sa, amma saboda yunwa da abin da za su ci sun je. Amma saboda manzon Allah Hakim ne wanda Allah ya bashi basira wajen da da shiriya, kafin bar duniya sahabai suna kuka sun ce fade na bi arwa'ina ummahatina in kana yuftada ba barinsa ba, mu fansa da rayuwa mu da na iyaye mu, mu mutu kai ka rayu, shi muke so. Lokaci sun ginu ba abinci ba, su mutu ma ba wai zance fita sai abinci ba. Saboda me? Manzo Allah ya nuna masu son da yake masu, sun gano cewa manzo Allah yakan kwana an yi wasu su ci, suna ganin daga gaske yake yi. To tsakaninmu da ku kenan, har yanzu da dori da muke yi, kana tuhuma na na ɓoye kuɗi, ni kuma na tuhuma ka baka so na, wannan da dori da muke yi. Amma da za mu fahimci juna, mu so juna, mun gama. Malaman ɗaliban ilmi, ya za a yi mutum tun da muka zo daga Madina, wani ya saya in ba koyarwa ba abin da yake yi, abin zai ci mai gagara. To amma almajiransa suna na shiga wani ya ware, kamar yadda doktor na gaya muku nan, ana na shiga ganin wani ware wancan wani an shiga ganin wani, wani ya shiga PDP, wani na POO, shiga gaisuwa ya gagara. Si nasu mana, ni da kai Allah ne hada mu, ka je ka yi PDP, ni yi waye OOO nan, amma mun hadu akan gina masallaci da addinin mu. Emi yana da gima a tsakanin mu, amma kaunan juna da alhamdulillah mun san a cikin ku akwai zarata. Billahi lazim, ko shine Buhari ba zai bari malamin sa ba. Eh wala ku a cikin ku kuna nan, billahi lazim ba ruwansa da wani siya ko duniya shiga, ya san dai kalman da tauhidin da malami ya shiga masa zuciyarsa shine samansa. To ku taimake mu so juna, mu yafe juna, mu kawarce juna, to sai juna shine abin ji.
Yanzu kana kina ka gan an sa na likafani, kana kina kan ba daidai ba, kana son sa ni likafani, ni dan adam ne, a na aka yi zan haɗu da azaba Allah, baka tausaya mun ba. To in ka tausaya cika mana addu'a mai kyau, to mu tausaya ma juna haka, shi ga mun zama lafiya. Kakka mai da wani fir'auna, me zan iya man? Ba zan iya cuce ka duniya ba, Allah bai kaddara abubuwa ba. To ilimin da kuka gan kun bari gidan kun zo kuna kwana da sauran na cizon ku, ga kowane malami ya zo daga Maiduguri da yan wasu mai suna, to mu so juna dan Allah, mu ringa yafi ma juna, shi a ga zaman lafiya. Allah ya samu dace. Wani hadisi kuma?
Ta ƙarshe ta ce wasu malamai ne za a karɓi ilimi a gurinsu.
A malamai karɓa, wallahi malamin da Allah ya ba shi ilimi kuma yana ji tsoro Allah, alama zahiri. Domin ne shekaru 45 da ya wuce na zauna Makka, an karɓe na Makka lokacin mamlaka arzikin bai fara bunkasa ba, ana fama. Bin Bazi ya zo Makka nan ne zai fatawa da Usaimin. Na zauna da bayan Allah nan da zan tafi, malamai nan sufaye sun ce da ni, in ka je mu daura farko, ai daura na ɗaya na biyu muka tafi, shekaru 50 ko shekaru 40 da wani abu da ya wuce. Na zo aka karɓi dara hadis. Da na tafi yan kafin su je fi sabilillah Madina, baki ɗaya mamlaka da mutanen kudu sun waye, su suke baki ɗaya wurin su suke rikewa da Riyadh, bam da yan arewa. Na je arewa bam da wasu mutane don makarantun ba sai shi ba. Ina zuwa na Makka, to she na gama sanawiya, ya na gama tawasta, aka tura ni Madina. Shi na tarda Madina nan yan wa mafiya yan kudu ne, da yan warewa ba su da yawa. To she malaman suka sa ni shugaba ɗalibai Najeriya. To shi na roki zarban Allah Ubangiji suka ci a rahamansa. Shi na nema a zo a bincika nan arewa takardun mu fa, da mutum ya gama SS nan sha mai da shi mutawasita. Da zarban ya zo ya fara daga Sokoto har Lagos, da ya kai takarda ya ce ai a nan arewa ke da makarantu. Shi ya yi mu'adaransa. Da an tashi karɓa wannan shekarar, da ana karɓa mutum bakwai, takwas, biyu dan arewa, sauran mutane kudu. 20 suka karɓa, aka ba 15. A nan a jami'ar Islamiyya farko kenan da aka fara wannan, muka samu zakakurai irin kwana ta turawa. To a shahid, lokacin da muke Makka, Bin Baz ya zo in zai yi, aka gaya cewa daga nan kafin tafi an ce na je salata annabi ba sa yi shi ranar Juma'a. Sun ce sojiya ba sa salata annabi shi ranar Juma'a, kuma kan yadda yi kabaru yi sadaru. To wannan nasiya biyu na karɓe shi. To da na je aka karɓe dara hadis. To dara hadis nan na tadda zarban ne ya tafi ya bar masala Zahrani. To sakan ɗaya, biyu, uku ne aka sa ni kuma nan ke kula da wurin. To in za a yi sallah, sau da nasiyan da aka mushe zo sahun farko, shan ce walalwalin haka iyaye da kakanni. Don nan an ba na hadisai wanda zan kare kaina. Sadaru shine ne original. To, sai an koma farko da muna zuwa an gama Magrib, Bin Baz zai je masallaci harami yi kalma. Bin Baz in zai yi wa'azi minti 15 ya gama, sauran fatoyi ne, kawo ayoyin takwa da ayoyin tsoro Allah shi ba mamlaka ba malamin da duk fasaha Usaimin ya san waye Bin Baz. Ga tsoro Allah, ga ilimi, ga nauyi, ma ga tausayi da rahama.
Shi da wanda bai san shi ba. Ai malam, mun karu a wajen bayan Allah ne. To in ya je zauna, muna zauna tare da shi haka, mu zauna kusa da shi. Billahi lazim, ranar da na sake a nan ba lokacin da lasar, in za ka yi zikir ma da tarbin ka kana zazzare do wani zai don a kai kana yi. Da an jefo masa tambaya, Bin Baz ya gama karatu, an jefa masa tambaya kafin hamsa ya hamsa, kafin a jefa masa tambaya shi la haula wala quwwata. Wanda muka iya ji kenan a rayuwarsa baki da azikiri. Fursan daga tambaya yi shuru a sake karanta mun tambaya, to kalma la haula wala quwwata shi yi ban da salata annabi. Shi da ke cewa a ba ce waɗannan ba sa salati ba, ashe wasan yara muke yi, ashe riya ake yi, ashe kare ake yi ma, ashe ba da mu ba san shi ba. Shi ka kusa da su daga gaske suke salatin, salatin na original kuma da ƙauna da komai a ɓoye. Eh wallahi, kuma billahi in kana kusa da su ka yi da mutum ba san shi ba, ka yi shu, ka yi shu, ka yi shu ma fara ka yanzu wane da wane yi, wallahi ba san shi ba. Kuma ga kyauta, ga rahama, ga tosai. To annan zaka ɗauki halayen da ba baka da irinsa. Shi muka gano cewa sai salatin da aka ce mu ya shekara muke riya ne. Ga salati a can, zikiri an gama fatuwansa kuma lokaci ya doso 80 mun gaji, shi zai sake yin tawafi ya tafi. Kuma ilimi an jefo masa tambaya, ilimin ranar an jefo shi, an jefo tambaya muna zaune cewa matashi ne an gama sai Arafa, an zo ana kwana Mina, she ya fito da manisa da hanyar sabulu hannunsa, ya hajjinsa? Mu irin waɗannan lokacin muna mun ce hajji irin mun ce hajji Arafa, mun ba da fatawa, muna zaune a gefe. She ya ce a ba shi dama zai je yi nazari. Amma mu ai ka san in kana so akwai draw, kun san draw, ka ɗauki draw da ba komai a ciki za ka wuce da shi a nan, za a ji wu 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 wu, draw ba komai a ciki ba. Ka san draw da cike da ruwa za ka ji kukansa. Sam draw wanda a cike da ruwa yake za ka wuce da shi, ba wanda zai yi shi. Amma ka sa duro ba komai za ka wuce da shi, duk za ku ji shi wo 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 wo. Fatawa ai mun ba mun ce a Alhaji Arafa me zai je duba? Ya ce zai je nazari. A nan za a gane fatoyi. Amma an zo na yanzu a cikin ku wani ya masa tambaya saki uku da wanda yake cikin hushi ya yi saki uku yaya shi ya ɗauko mangar mu kai mu. Ai mutum da yana cikin saki uku ya yi saki uku inda ya cikin hushi ke ko ya saki ya yana cikin hushi saki bai yi ba. Ka ga taba ga mutum ya saki matarsa yana sha shayi ko maukaci ya shiga ji haushin ashe kai ne baka fahimci masala ba, ka tai barna ba kaza. A yanzu nan an maku tambaya ce ai mutum ya saki matarsa yana cikin hushi saki bai yi ba. Ko maukaciya nan ka sake ta zaka ji jiki. Ashe hushi na nan. Ku ringa fatawa a bisa ilimi. To iri-irin wannan Bin Baz zai saki zai mangana ka gani rabbaniyo suru Allah ga ibada. Wata na zan je in tambaye shi akan shan rubutun sha. She ya gama zan kusa da shi, 'yan sanda suka kore ni. She ce zo, she kama hannuna. She na ce yaya shan rubutu a kasan mu abun ya yawa. Shan rubutu ya ce abin da ya fi a bari. Ya ce a tsarin da aka samu cewa magabata in sun wanke allonsu su sha, shi ya ce zuba da shi suke yi, ba kowa ne ke sha ba. Kuma ƙarshe dai manzana bai yi shi ban bari. Mangana ni'ima zai koro maka dalili ka ji shi a jika. Don hakan ka je zai tambayan ka ya ke sunan ka shi kenan.
Waɗannan malaman, Allah Ubangiji ya ji kansu, su yi abubuwa masu kyau. Ina na shiga ne, na bar tambaya ne. Me tambaya ne?
Nasiha ce wa ɗaliban ilimi.
Eh, kaga waɗannan bayan Allah da su Usaimin, amma duk da haka ranar da muka gama tau'iya da aka zauna da malaman, bayan an masu walima aka zauna, shi Bin Bazi ya ce da Usaimin, Usaimin kan saba masa wajen fatawa, shi ya ce ya Muhammad, ya she Muhammad, na audira naktarif fi fatwa fi ayyamul hajj, ki ba masu yayin da aka tara gama gari jama'a mun ga sabanin fatawa, mun ga fatawa bai ɗaya, saboda mutane su fito daga bushe su zo su fahimci wannan abu. Suna son junansu, suna ƙaunar junansu, su yafe junansu. In wa ya kamata mu so juna, mu yafe ma juna, mun ga karrama juna. Baiwa Allah ya ba ɗaliban jami'a da suka zo, akai wani ya gama doktora, wani ya fito sharfi ula, wani ya fito kaza kaza, amma duk haka suna son junansu. Mu so juna, ku yarda wannan karatun, kuma ku roki Allah ko kun je gari ku ringa addu'a nan gaba za a ringa yi ko wani wata 6 mu sake haɗuwa da ku a ta karatun. Mu nemo malaman ku zo ko wani wata 6 ringa haɗuwa na karatun, shi mana amfani. Mu ringa kuma addu'a kan yan wandaka da son juna. Amma malaman kaga a nan ahli sunna dai alhamdulillah nan Najeriya ba ka ga muna fada akan manhaji. Eh, ka gode ma Allah da duk wanda kake ji muna da gima da su manhaji ba ma ishe yanzu wasu da suka zo yanzu wanda suke kafirta ahli sunna a fakece, wanda kuma Allah zai maganin su. Eh, waɗannan su ba daga gaske suke ba. Ka ce mutum ya zagi shugaba ko yana mu'amala da 'yan bida, shi ya bari manhaji, ya bari hanyar madaidaiciya. Malamin da yake fita da shi, mu malamin mu ne. Lokacin da ake wannan malama ana ƙirga malama a mamlaka babu shi, kuma ba sa su bani malaman suna nan ba su yi wannan fatoyin ba. Sauraka ba wanda zai kawo mana sabo annabi da wani fatawa da zancen mutum da ya zagi shugabanni, kure yi a shirya da shi, bai canja manhaj ba, kuskure yi, ya yi ba daidai ba ne cewa wani ba haka ba ne, ba haka ke ba. Ku duba lokacin da Shehu Usman yana nan ya yi kuskure, sahabai akwai wanda suka zo suka faɗa, akwai wanda suka faɗa a cikin su, ba wanda ya kafirta dan wansa. Kuma dan bida ka ce mu'amala dan bida, a manzo Allah majalisa ma munafikai sun zauna da yana son shiryan su. Kuma ya ake ka duba don mai Makka da ya buɗe Makka ya yi suru da wasu kafirai ne, ya yake wasu kafiran. Rayuwa ba inda za a yi ka zo ka ba mutane ilzam ka karanta wasu sira bai kai kawo ba, kana ta kafirta dan wanka. Yanzu ku kada ne musulmi waɗannan mutane ka ku yadda wannan akida, akida madakhila, ka ku yadda wannan akida. Yaran ne ba su yi karatu ba, san me suke yi ba. In sun koma su koma tare da yan wansu. Na gira muna buƙatar zakakurai ɗaliban ilimi masu riƙe sunna su zo mu tafi tare. Kurakurai ba mala'ika cikin mu, amma ka zo ka ba da ne ka ce dan bid'a ne, ka so ka yake ne, ka tattoma ta, wala ban yafe maku ba. Wala duk wanda ya taba addini na akida na, ba haka nake ba, wala tashi kiyama zan kama wuyansa. Mu haɗu mu gyara addinin na. Na kuskure zo mu tattauna. Me na kira suna da tsinuwa da nuna cewa duk duba Malam Jafar. Jafar ina cikin sujada aka harbe shi. Billahi lazim da an sa shi alkafani na tafi da shi, ina son a cire harshashi, wallahi da aka duba kashin bayan baki da an karkasa shi. Amma waɗannan yaran sun zo sun ce dan bida ne, shi ya kawo bida na gida. Waɗannan mutane za a ce akwai abin da ake kira tausayi mana. Mutum da an harbe shi na kalmar shahada, an masa wannan ranar Juma'a bata cewa wanda ya salla asuba a cikin jama'a yana cikin zimmatullah. Duk wanda ka koro shi, wai ka ce ya zagi Tinubu. Wani ne yara ne wannan? Wai ya zagi Tinubu. Shi Tinubu yanzu ya kai ma Jafar ma rungumarsa zai yi. Wani yara ne wannan?
Wai zagi lokaci ana to ya zagi Tinubu, saboda ka shi ya kawo Boko Haram, shi ya kawo kaza. Ka gan suna fa mana mangana, ba sa kallon Allah ne. Dan wanku yayi wannan irin mutuwa, kalmar shahada da wannan azaban da ya sha, ba kwa to saya masa. Shi wani yaro yana wani addini Rabi da ba annabi ba ne, ba ruwanmu da shi, malami ne, kuma malama cikin ba komai ba ne, kuma ba zai kawo mara wani sabo addini ba. To ku shiga aljanna, in kuna da ƙofa ku rufe, mu mu sai a baya aje can. Allah ya sa mu dace.
Lallai a wannan kalmomi masu tsada, mu ma mun tara mun muku daura, amma daura shehu mu aka yi. Allah ya kara lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah tabbatar da ku akan daidai, Allah ya kare mana ku, Allah ya kara muku lafiya. Ku kuma ɗaliban ilimi da suka zo wannan daura domin neman ilimi, Allah ya datar da su. Da suke neman karatu a ƙasa mai tsarki, wasu ƙasashe daga cikin wuraren da ake fita karatu, Allah sauƙe mana samun wannan daura, Allah sauƙe mana gaba ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan wannan neman ilimi kuma aiki da shi, sai ya mutu wanda suke tabbata akan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba manhajin wani ba. Ka tabbatar da mu akan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba manhajin wani ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba manhajin wani ba. A Allah muna roƙonka ka yi wa wannan gari albarka, wannan masallaci ka wasa shi, ka bunƙasa shi, wannan makaranta ka yi mata albarka, ka bunƙasa ta, ka sanya mata albarka, ka sanya zakakuran ɗalibai su fita daga wannan makaranta mai albarka. Lallai muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.